Maraba da zuwa filin jarumai na sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi share, ka yi commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta nemi muku baraka da zuwa wannan sallar watan azumin Ramadan mai albarka mai falala ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ta yanda wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta ce ku shirya, lokaci ya kusa da za a ci gaba da kawo muku wannan shahararren ƙayataccen shirin naku mai suna Laifin Waye akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Har ila yau dai muna tuna muku da cewa kar ka manta da subscribe, sannan kada ka manta da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar an ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shiri shahararren fitaccen shiri wanda ya samu sahalewar gwamnatin jiha da ta ƙasa baki ɗaya, wanda shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa iri daban-daban, wanda yake taɓa ɓangaren addini, wanda kuma yake taɓo ɓangaren soyayya, wanda kuma yake wa'azantarwa, nishaɗantarwa, har da ma sa dariya da ma inganta zamantakewar ku tsakanin iyalinku da kuma jama'a baki ɗaya. To me za ka yi? Ka bibiyi wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri mai albarka, domin kai ma ka inganta zaman lafiya tsakaninka kai da iyalinka da kuma abokanan zamanka da kuma abokanan da kake tarayya da su a rayuwarka ta yau da kullum. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV dai, idan ba za ku manta ba, ta fara kawo muku wannan shirin mai suna Laifin Waye, yanda shirin naku mai dogon zango ya daɗe yana jan hankali, yana tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, ta yanda an kalli wannan fim mai suna Laifin Waye TV sosai a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai aka ɗan tafi wani hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma lokaci ya ƙare na wannan hutu da aka ɗau wa'adin hutu akan wannan shiri, yanzu lokacin ya ƙare. Za a ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Kada dai ka sha'afa, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, share da comment akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Wannan tasha taku mai albarka mai suna Laifin Waye TV tasha ce wadda take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da ta sa son zuciya ko hauma hauma a ciki ba. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, shirin da take kawo muku mai suna Laifin Waye aka ba da tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV za ta ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha mai albarka kamar da yadda kuka saba a kowane lokaci a kowace ranar da aka saba kawo muku shi a daidai lokacin, ba a sauya ba. Sannan kuma ta ce a gabatar muku da wani sabon shirinta wanda yake kan hanyar fitowa, sabo ne wanda ake ɗaukar shi domin ku, domin farin cikin ku da nishaɗin ku, ta yadda shi ma wannan sabon shiri da zai zo muku akan wannan tasha mai albarka shiri ne mai jan hankali, sannan kuma mai ɗauke da wasu irin ma'anoni kala daban-daban, sannan kuma wanda yake ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya akan wannan tasha dai mai albarka mai suna Laifin Waye TV. To ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin cikakken wannan shiri da za a ci gaba da kawo muku akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Ala kulli halin dai ina mai da tuna muku da cewa subscribe, like, share da commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri wanda za a ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye. Ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna like, sannan ka yi share, sannan kuma ka yi comment. Ko da baka da abin cewa, ka yi fatan alkhairi akan wannan bidiyon da aka sa muku. Sannan kuma wannan subscribe da muke tuna muku da shi, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment. Wannan subscribe da za ku danna shi zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu akan wannan tasha mai albarka. Ita kuma wannan ƙararrawar ita ce za ta sanar da kai da zarar ka buɗe datar wayarka. Liking kuma shi ne zai ba mu damar cewa wannan abin da muke kawo muku yana faranta muku rai kuma yana burge ku. Share kuma, da zarar ka yi share ɗin link ɗin bidiyon, wani zai samu shi ma ya shiga ya kalla domin samun nishaɗin kamar yadda kai ma ka samu. To comment kuma a nan za ka bayyana me yake zuciyarka Kuma ka bayyana ra'ayinka akan wannan shiri da muke kawo muku akan wannan tasha tamu mai albarka. To ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Laifin Waye. Maraba da zuwa filin jarumai na sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi share, ka yi commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta nemi muku baraka da zuwa wannan sallar watan azumin Ramadan mai albarka mai falala ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ta yanda wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta ce ku shirya, lokaci ya kusa da za a ci gaba da kawo muku wannan shahararren ƙayataccen shirin naku mai suna Laifin Waye akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Har ila yau dai muna tuna muku da cewa kar ka manta da subscribe, sannan kada ka manta da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar an ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shiri shahararren fitaccen shiri wanda ya samu sahalewar gwamnatin jiha da ta ƙasa baki ɗaya, wanda shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa iri daban-daban, wanda yake taɓa ɓangaren addini, wanda kuma yake taɓo ɓangaren soyayya, wanda kuma yake wa'azantarwa, nishaɗantarwa, har da ma sa dariya da ma inganta zamantakewar ku tsakanin iyalinku da kuma jama'a baki ɗaya. To me za ka yi? Ka bibiyi wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri mai albarka, domin kai ma ka inganta zaman lafiya tsakaninka kai da iyalinka da kuma abokanan zamanka da kuma abokanan da kake tarayya da su a rayuwarka ta yau da kullum. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV dai, idan ba za ku manta ba, ta fara kawo muku wannan shirin mai suna Laifin Waye, yanda shirin naku mai dogon zango ya daɗe yana jan hankali, yana tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, ta yanda an kalli wannan fim mai suna Laifin Waye TV sosai a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai aka ɗan tafi wani hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma lokaci ya ƙare na wannan hutu da aka ɗau wa'adin hutu akan wannan shiri. Yanzu lokacin ya ƙare, za a ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Kada dai ka sha'afa, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, share da comment akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Wannan tasha taku mai albarka mai suna Laifin Waye TV tasha ce wadda take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da ta sa son zuciya ko hauma hauma a ciki ba. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, shirin da take kawo muku mai suna Laifin Waye aka ba da tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV za ta ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha mai albarka kamar da yadda kuka saba a kowane lokaci, a kowace ranar da aka saba kawo muku shi a daidai lokacin, ba a sauya ba. Sannan kuma ta ce a gabatar muku da wani sabon shirinta wanda yake kan hanyar fitowa. Sabo ne wanda ake ɗaukar shi domin ku, domin farin cikin ku da nishaɗin ku, ta yadda shi ma wannan sabon shirin da zai zo muku akan wannan tasha mai albarka shiri ne mai jan hankali, sannan kuma mai ɗauke da wasu irin ma'anoni kala daban-daban, sannan kuma wanda yake ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya akan wannan tasha dai mai albarka mai suna Laifin Waye TV. To ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin cikakken wannan shiri da za a ci gaba da kawo muku akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Ala kulli halin dai ina mai da tuna muku da cewa subscribe, like, share da commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri wanda za a ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye. Ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna like, sannan ka yi share, sannan kuma ka yi comment. Ko da baka da abin cewa, ka yi fatan alkhairi akan wannan bidiyon da aka sa muku. Sannan kuma wannan subscribe da muke tuna muku da shi, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment. Wannan subscribe da za ku danna shi zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu akan wannan tasha mai albarka. Ita kuma wannan ƙararrawar ita ce za ta sanar da kai da zarar ka buɗe datar wayarka. Liking kuma shi ne zai ba mu damar cewa wannan abin da muke kawo muku yana faranta muku rai kuma yana burge ku. Share kuma, da zarar ka yi share ɗin link ɗin bidiyon, wani zai samu shi ma ya shiga ya kalla domin samun nishaɗin kamar yadda kai ma ka samu.
To comment kuma a nan za ka bayyana me yake zuciyarka, kuma ka bayyana ra'ayinka akan wannan shiri da muke kawo muku akan wannan tasha tamu mai albarka. To ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Laifin Waye. Maraba da zuwa filin jarumai na sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi share, ka yi commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta nemi muku baraka da zuwa wannan sallar watan azumin Ramadan mai albarka mai falala ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ta yanda wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta ce ku shirya, lokaci ya kusa da za a ci gaba da kawo muku wannan shahararren ƙayataccen shirin naku mai suna Laifin Waye akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Har ila yau dai muna tuna muku da cewa kar ka manta da subscribe, sannan kada ka manta da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar an ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shiri shahararren fitaccen shiri wanda isa sahalewar gwamnatin jiha da ta ƙasa baki ɗaya, wanda shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa iri daban-daban, wanda yake taɓa ɓangaren addini, wanda kuma yake taɓo ɓangaren soyayya, wanda kuma yake wa'azantarwa, nishaɗantarwa, har da ma sa dariya da ma inganta zamantakewar ku tsakanin iyalinku da kuma jama'a baki ɗaya. To me za ka yi? Ka bibiyi wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri mai albarka, domin kai ma ka inganta zaman lafiya tsakaninka kai da iyalinka da kuma abokanan zamanka da kuma abokanan da kake tarayya da su a rayuwarka ta yau da kullum. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV dai, idan ba za ku manta ba, ta fara kawo muku wannan shirin mai suna Laifin Waye, yanda shirin naku mai dogon zango ya daɗe yana jan hankali, yana tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, ta yanda an kalli wannan fim mai suna Laifin Waye TV sosai a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai aka ɗan tafi wani hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma lokaci ya ƙare na wannan hutu da aka ɗau wa'adin hutu akan wannan shiri, yanzu lokacin ya ƙare. Za a ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Kada dai ka sha'afa, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, share da comment akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Wannan tasha ta mai albarka mai suna Laifin Waye TV tasha ce wadda take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da ta sa son zuciya ko hauma hauma a ciki ba. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, shirin da take kawo muku mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, za ta ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha mai albarka kamar da yadda kuka saba a kowane lokaci a kowace ranar da aka saba kawo muku shi a daidai lokacin, ba a sauya ba. Sannan kuma ta ce a gabatar muku da wani sabon shirinta wanda yake kan hanyar fitowa, sabo ne wanda ake ɗaukar shi domin ku, domin farin cikin ku da nishaɗin ku, ta yadda shi ma wannan sabon shiri da zai zo muku akan wannan tasha mai albarka shiri ne mai jan hankali, sannan kuma mai ɗauke da wasu irin ma'anoni kala daban-daban, sannan kuma wanda yake ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya akan wannan tasha dai mai albarka mai suna Laifin Waye TV. To ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin cikakken wannan shiri da za a ci gaba da kawo muku akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Ala kulli halin dai ina mai da tuna muku da cewa subscribe, like, share da commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri wanda za a ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye. Ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna like, sannan ka yi share, sannan kuma ka yi comment. Ko da baka da abin cewa, ka yi fatan alkhairi akan wannan bidiyon da aka sa muku. Sannan kuma wannan subscribe da muke tuna muku da shi, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment. Wannan subscribe da za ku danna shi zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu akan wannan tasha mai albarka. Ita kuma wannan ƙararrawar ita ce za ta sanar da kai da zarar ka buɗe datar wayarka. Liking kuma shi ne zai ba mu damar cewa wannan abin da muke kawo muku yana faranta muku rai kuma yana burge ku. Share kuma Da zarar ka yi share ɗin link ɗin bidiyon, wani zai samu shi ma ya shiga ya kalla domin samun nishaɗin kamar yadda kai ma ka samu. To comment kuma a nan za ka bayyana me yake zuciyarka, kuma ka bayyana ra'ayinka akan wannan shiri da muke kawo muku akan wannan tasha tamu mai albarka. To ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Laifin Waye. Maraba da zuwa filin jarumai na sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi share, ka yi commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta nemi muku baraka da zuwa wannan sallar watan azumin Ramadan mai albarka mai falala ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ta yanda wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta ce ku shirya, lokaci ya kusa da za a ci gaba da kawo muku wannan shahararren ƙayataccen shirin naku mai suna Laifin Waye akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Har ila yau dai muna tuna muku da cewa kar ka manta da subscribe, sannan kada ka manta da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar an ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shiri shahararren fitaccen shiri wanda ya samu sahalewar gwamnatin jiha da ta ƙasa baki ɗaya, wanda shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa iri daban-daban, wanda yake taɓa ɓangaren addini, wanda kuma yake taɓo ɓangaren soyayya, wanda kuma yake wa'azantarwa, nishaɗantarwa, har da ma sa dariya da ma inganta zamantakewar ku tsakanin iyalinku da kuma jama'a baki ɗaya. To me za ka yi? Ka bibiyi wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri mai albarka, domin kai ma ka inganta zaman lafiya tsakaninka kai da iyalinka da kuma abokanan zamanka da kuma abokanan da kake tarayya da su a rayuwarka ta yau da kullum. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV dai, idan ba za ku manta ba, ta fara kawo muku wannan shirin mai suna Laifin Waye, yanda shirin naku mai dogon zango ya daɗe yana jan hankali, yana tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, ta yanda an kalli wannan fim mai suna Laifin Waye TV sosai a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai aka ɗan tafi wani hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma lokaci ya ƙare na wannan hutu da aka ɗau wa'adin hutu akan wannan shiri. Yanzu lokacin ya ƙare, za a ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Kada dai ka sha'afa, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, share da comment akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Wannan tasha taku mai albarka mai suna Laifin Waye TV tasha ce wadda take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da ta sa son zuciya ko hauma hauma a ciki ba. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, shirin da take kawo muku mai suna Laifin Waye aka ba da tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV za ta ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha mai albarka kamar da yadda kuka saba a kowane lokaci, a kowace ranar da aka saba kawo muku shi a daidai lokacin, ba a sauya ba. Sannan kuma ta ce a gabatar muku da wani sabon shirinta wanda yake kan hanyar fitowa. Sabo ne wanda ake ɗaukar shi domin ku, domin farin cikin ku da nishaɗin ku, ta yadda shi ma wannan sabon shirin da zai zo muku akan wannan tasha mai albarka shiri ne mai jan hankali, sannan kuma mai ɗauke da wasu irin ma'anoni kala daban-daban, sannan kuma wanda yake ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya akan wannan tasha dai mai albarka mai suna Laifin Waye TV. To ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin cikakken wannan shiri da za a ci gaba da kawo muku akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Ala kulli halin dai ina mai da tuna muku da cewa subscribe, like, share da commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri wanda za a ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye. Ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna like, sannan ka yi share, sannan kuma ka yi comment. Ko da baka da abin cewa, ka yi fatan alkhairi akan wannan bidiyon da aka sa muku. Sannan kuma wannan subscribe da muke tuna muku da shi, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment. Wannan subscribe da za ku danna shi zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu akan wannan tasha mai albarka. Ita kuma wannan ƙararrawar ita ce za ta sanar da kai da zarar ka buɗe datar wayarka.
Liking kuma shine zai ba mu damar cewa wannan abin da muke kawo muku yana faranta muku rai kuma yana burge ku. Share kuma, da zarar ka yi share ɗin link ɗin bidiyon, wani zai samu shi ma ya shiga ya kalla domin samun nishaɗin kamar yadda kai ma ka samu. To comment kuma a nan za ka bayyana me yake zuciyarka, kuma ka bayyana ra'ayinka akan wannan shiri da muke kawo muku akan wannan tasha tamu mai albarka. To ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Laifin Waye. Maraba da zuwa filin jarumai na sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi share, ka yi commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta nemi muku baraka da zuwa wannan sallar watan azumin Ramadan mai albarka mai falala ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ta yanda wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta ce ku shirya, lokaci ya kusa da za a ci gaba da kawo muku wannan shahararren ƙayataccen shirin naku mai suna Laifin Waye akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Har ila yau dai muna tuna muku da cewa kar ka manta da subscribe, sannan kada ka manta da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar an ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shiri shahararren fitaccen shiri wanda ya samu sahalewar gwamnatin jiha da ta ƙasa baki ɗaya, wanda shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa iri daban-daban, wanda yake taɓa ɓangaren addini, wanda kuma yake taɓo ɓangaren soyayya, wanda kuma yake wa'azantarwa, nishaɗantarwa, har da ma sa dariya da ma inganta zamantakewar ku tsakanin iyalinku da kuma jama'a baki ɗaya. To me za ka yi? Ka bibiyi wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri mai albarka, domin kai ma ka inganta zaman lafiya tsakaninka kai da iyalinka da kuma abokanan zamanka da kuma abokanan da kake tarayya da su a rayuwarka ta yau da kullum. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV dai, idan ba za ku manta ba, ta fara kawo muku wannan shirin mai suna Laifin Waye, yanda shirin naku mai dogon zango ya daɗe yana jan hankali, yana tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, ta yanda an kalli wannan fim mai suna Laifin Waye TV sosai a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai aka ɗan tafi wani hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma lokaci ya ƙare na wannan hutu da aka ɗau wa'adin hutu akan wannan shiri, yanzu lokacin ya ƙare. Za a ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Kada dai ka sha'afa, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, share da comment akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Wannan tasha taku mai albarka mai suna Laifin Waye TV tasha ce wadda take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da ta sa son zuciya ko hauma-hauma a ciki ba. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, shirin da take kawo muku mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, za ta ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha mai albarka kamar da yadda kuka saba a kowane lokaci a kowace ranar da aka saba kawo muku shi a daidai lokacin, ba a sauya ba. Sannan kuma ta ce a gabatar muku da wani sabon shirinta wanda yake kan hanyar fitowa, sabo ne wanda ake ɗaukar shi domin ku, domin farin cikin ku da nishaɗin ku, ta yadda shi ma wannan sabon shirin da zai zo muku akan wannan tasha mai albarka shiri ne mai jan hankali, sannan kuma mai ɗauke da wasu irin ma'anoni kala daban-daban, sannan kuma wanda yake ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya akan wannan tasha dai mai albarka mai suna Laifin Waye TV. To ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin cikakken wannan shiri da za a ci gaba da kawo muku akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Ala kulli halin dai ina mai da tuna muku da cewa subscribe, like, share da commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri wanda za a ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye. Ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna like, sannan ka yi share, sannan kuma ka yi comment. Ko da baka da abin cewa, ka yi fatan alkhairi akan wannan bidiyon da aka sa muku. Sannan kuma wannan subscribe da muke tuna muku da shi, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment. Wannan subscribe da za ku danna shi zai ba mu Shi zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu akan wannan tasha mai albarka. Ita kuma wannan ƙararrawar ita ce za ta sanar da kai da zarar ka buɗe datar wayarka. Liking kuma shi ne zai ba mu damar cewa wannan abin da muke kawo muku yana faranta muku rai kuma yana burge ku. Share kuma, da zarar ka yi share ɗin link ɗin bidiyon, wani zai samu shi ma ya shiga ya kalla domin samun nishaɗin kamar yadda kai ma ka samu. To comment kuma a nan za ka bayyana me yake zuciyarka kuma ka bayyana ra'ayinka akan wannan shiri da muke kawo muku akan wannan tasha tamu mai albarka. To ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Laifin Waye. Maraba da zuwa filin jarumai na sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi share, ka yi commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta nemi muku baraka da zuwa wannan sallar watan azumin Ramadan mai albarka mai falala ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ta yanda wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta ce ku shirya, lokaci ya kusa da za a ci gaba da kawo muku wannan shahararren ƙayataccen shirin naku mai suna Laifin Waye akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Har ila yau dai muna tuna muku da cewa kar ka manta da subscribe, sannan kada ka manta da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar an ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shiri shahararren fitaccen shiri wanda ya samu sahalewar gwamnatin jiha da ta ƙasa baki ɗaya, wanda shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa iri daban-daban, wanda yake taɓo ɓangaren addini, wanda kuma yake taɓo ɓangaren soyayya, wanda kuma yake wa'azantarwa, nishaɗantarwa, har da ma sa dariya da ma inganta zamantakewar ku tsakanin iyalinku da kuma jama'a baki ɗaya. To me za ka yi? Ka bibiyi wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri mai albarka, domin kai ma ka inganta zaman lafiya tsakaninka kai da iyalinka da kuma abokanan zamanka da kuma abokanan da kake tarayya da su a rayuwarka ta yau da kullum. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV dai, idan ba za ku manta ba, ta fara kawo muku wannan shirin mai suna Laifin Waye, yanda shirin naku mai dogon zango ya daɗe yana jan hankali, yana tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, ta yanda an kalli wannan fim mai suna Laifin Waye TV sosai a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai aka ɗan tafi wani hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma lokaci ya ƙare na wannan hutu da aka ɗau wa'adin hutu akan wannan shiri, yanzu lokacin ya ƙare. Za a ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Kada dai ka sha'afa, kada ka manta, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, share da comment akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Wannan tasha taku mai albarka mai suna Laifin Waye TV tasha ce wadda take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da ta sa son zuciya ko hauma-hauma a ciki ba. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, shirin da take kawo muku mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV za ta ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha mai albarka kamar da yadda kuka saba a kowane lokaci a kowace ranar da aka saba kawo muku shi a daidai lokacin ba a sauya ba. Sannan kuma ta ce a gabatar muku da wani sabon shirinta wanda yake kan hanyar fitowa, sabo ne wanda ake ɗaukar shi domin ku, domin farin cikin ku da nishaɗin ku. Ta yadda shi ma wannan sabon shirin da zai zo muku akan wannan tasha mai albarka shiri ne mai jan hankali, sannan kuma mai ɗauke da wasu irin ma'anoni kala daban-daban, sannan kuma wanda yake ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya akan wannan tasha dai mai albarka mai suna Laifin Waye TV. To ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin cikakken wannan shiri da za a ci gaba da kawo muku akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Ala kulli halin dai ina mai da tuna muku da cewa subscribe, like, share da commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye. Domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri wanda za a ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna like, sannan ka yi share, sannan kuma ka yi comment. Ko da baka da abin cewa, ka yi fatan alkhairi akan wannan bidiyon da aka sa muku.
Sannan kuma wannan subscribe da muke tuna muku da shi, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment. Wannan subscribe da za ku danna shi zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu akan wannan tasha mai albarka. Ita kuma wannan ƙararrawar ita ce za ta sanar da kai da zarar ka buɗe datar wayarka. Liking kuma shi ne zai ba mu damar cewa wannan abin da muke kawo muku yana faranta muku rai kuma yana burge ku. Share kuma, da zarar ka yi share ɗin link ɗin bidiyon, wani zai samu shi ma ya shiga ya kalla domin samun nishaɗin kamar yadda kai ma ka samu. To comment kuma a nan za ka bayyana me yake zuciyarka kuma ka bayyana ra'ayinka akan wannan shiri da muke kawo muku akan wannan tasha tamu mai albarka. To ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Laifin Waye. Maraba da zuwa filin jarumai na sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi share, ka yi commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta nemi muku baraka da zuwa wannan sallar watan azumin Ramadan mai albarka mai falala ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ta yanda wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta ce ku shirya, lokaci ya kusa da za a ci gaba da kawo muku wannan shahararren ƙayataccen shirin naku mai suna Laifin Waye akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Har ila yau dai muna tuna muku da cewa kar ka manta da subscribe, sannan kada ka manta da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar an ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shiri shahararren fitaccen shiri wanda ya samu sahalewar gwamnatin jiha da ta ƙasa baki ɗaya, wanda shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa iri daban-daban, wanda yake taɓo ɓangaren addini, wanda kuma yake taɓo ɓangaren soyayya, wanda kuma yake wa'azantarwa, nishaɗantarwa, har da ma sa dariya da ma inganta zamantakewar ku tsakanin iyalinku da kuma jama'a baki ɗaya. To me za ka yi? Ka bibiyi wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri mai albarka, domin kai ma ka inganta zaman lafiya tsakaninka kai da iyalinka da kuma abokanan zamanka da kuma abokanan da kake tarayya da su a rayuwarka ta yau da kullum. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV dai, idan ba za ku manta ba, ta fara kawo muku wannan shirin mai suna Laifin Waye, yanda shirin naku mai dogon zango ya daɗe yana jan hankali, yana tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, ta yanda an kalli wannan fim mai suna Laifin Waye TV sosai a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai aka ɗan tafi wani hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma lokaci ya ƙare na wannan hutu da aka ɗau wa'adin hutu akan wannan shiri, yanzu lokacin ya ƙare. Za a ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Kada dai ka sha'afa, kada ka manta, ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, share da comment akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Wannan tasha taku mai albarka mai suna Laifin Waye TV tasha ce wadda take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da ta sa son zuciya ko hauma hauma a ciki ba. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, shirin da take kawo muku mai suna Laifin Waye aka ba da tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV za ta ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha mai albarka kamar da yadda kuka saba a kowane lokaci, a kowace ranar da aka saba kawo muku shi a daidai lokacin, ba a sauya ba. Sannan kuma ta ce a gabatar muku da wani sabon shirinta wanda yake kan hanyar fitowa, sabo ne wanda ake ɗaukar shi domin ku, domin farin cikin ku da nishaɗin ku, ta yadda shi ma wannan sabon shirin da zai zo muku akan wannan tasha mai albarka shiri ne mai jan hankali, sannan kuma mai ɗauke da wasu irin ma'anoni kala daban-daban, sannan kuma wanda yake ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya akan wannan tasha dai mai albarka mai suna Laifin Waye TV. To ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin cikakken wannan shiri da za a ci gaba da kawo muku akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Ala kulli halin dai ina mai da tuna muku da cewa subscribe, like, share da commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri wanda za a ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye. Ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna like.
Sannan ka yi share, sannan kuma ka yi comment. Ko da baka da abin cewa, ka yi fatan alkhairi akan wannan bidiyon da aka sa muku. Sannan kuma wannan subscribe da muke tuna muku da shi, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment. Wannan subscribe da za ku danna shi zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu akan wannan tasha mai albarka. Ita kuma wannan ƙararrawar ita ce za ta sanar da kai da zarar ka buɗe datar wayarka. Liking kuma shi ne zai ba mu damar cewa wannan abin da muke kawo muku yana faranta muku rai kuma yana burge ku. Share kuma, da zarar ka yi share ɗin link ɗin bidiyon, wani zai samu shi ma ya shiga ya kalla domin samun nishaɗin kamar yadda kai ma ka samu. To comment kuma a nan za ka bayyana me yake zuciyarka kuma ka bayyana ra'ayinka akan wannan shiri da muke kawo muku akan wannan tasha tamu mai albarka. To ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Laifin Waye. Maraba da zuwa filin jarumai na sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi share, ka yi commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta nemi muku baraka da zuwa wannan sallar watan azumin Ramadan mai albarka mai falala ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ta yanda wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta ce ku shirya, lokaci ya kusa da za a ci gaba da kawo muku wannan shahararren ƙayataccen shirin naku mai suna Laifin Waye akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Har ila yau dai muna tuna muku da cewa kar ka manta da subscribe, sannan kada ka manta da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar an ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shiri shahararren fitaccen shiri wanda ya samu sahalewar gwamnatin jiha da ta ƙasa baki ɗaya, wanda shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa iri daban-daban, wanda yake taɓa ɓangaren addini, wanda kuma yake taɓo ɓangaren soyayya, wanda kuma yake wa'azantarwa, nishaɗantarwa, har da ma sa dariya da ma inganta zamantakewar ku tsakanin iyalinku da kuma jama'a baki ɗaya. To me za ka yi? Ka bibiyi wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri mai albarka, domin kai ma ka inganta zaman lafiya tsakaninka kai da iyalinka da kuma abokanan zamanka da kuma abokanan da kake tarayya da su a rayuwarka ta yau da kullum. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV dai, idan ba za ku manta ba, ta fara kawo muku wannan shirin mai suna Laifin Waye, yanda shirin naku mai dogon zango ya daɗe yana jan hankali, yana tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, ta yanda an kalli wannan fim mai suna Laifin Waye TV sosai a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai aka ɗan tafi wani hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma lokaci ya ƙare na wannan hutu da aka ɗau wa'adin hutu akan wannan shiri, yanzu lokacin ya ƙare. Za a ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Kada dai ka sha'afa, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, share da comment akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Wannan tasha taku mai albarka mai suna Laifin Waye TV tasha ce wadda take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da ta sa son zuciya ko hauma hauma a ciki ba. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, shirin da take kawo muku mai suna Laifin Waye aka ba da tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV za ta ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha mai albarka kamar da yadda kuka saba a kowane lokaci a kowace ranar da aka saba kawo muku shi a daidai lokacin ba a sauya ba. Sannan kuma ta ce a gabatar muku da wani sabon shirinta wanda yake kan hanyar fitowa, sabo ne wanda ake ɗaukar shi domin ku, domin farin cikin ku da nishaɗin ku, ta yadda shi ma wannan sabon shirin da zai zo muku akan wannan tasha mai albarka shiri ne mai jan hankali, sannan kuma mai ɗauke da wasu irin ma'anoni kala daban-daban, sannan kuma wanda yake ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya akan wannan tasha dai mai albarka mai suna Laifin Waye TV. To ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin cikakken wannan shiri da za a ci gaba da kawo muku akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Ala kulli halin dai ina mai da tuna muku da cewa subscribe, like, share da commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye.
Domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri wanda za a ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna like, sannan ka yi share, sannan kuma ka yi comment. Ko da baka da abin cewa, ka yi fatan alkhairi akan wannan bidiyon da aka sa muku. Sannan kuma wannan subscribe da muke tuna muku da shi, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment. Wannan subscribe da za ku danna shi zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu akan wannan tasha mai albarka. Ita kuma wannan ƙararrawar ita ce za ta sanar da kai da zarar ka buɗe datar wayarka. Liking kuma shi ne zai ba mu damar cewa wannan abin da muke kawo muku yana faranta muku rai kuma yana burge ku. Share kuma, da zarar ka yi share ɗin link ɗin bidiyon, wani zai samu shi ma ya shiga ya kalla domin samun nishaɗin kamar yadda kai ma ka samu. To comment kuma a nan za ka bayyana me yake zuciyarka kuma ka bayyana ra'ayinka akan wannan shiri da muke kawo muku akan wannan tasha tamu mai albarka. To ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Laifin Waye. Maraba da zuwa filin jarumai na sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi share, ka yi commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta nemi muku baraka da zuwa wannan sallar watan azumin Ramadan mai albarka mai falala ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ta yanda wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta ce ku shirya, lokaci ya kusa da za a ci gaba da kawo muku wannan shahararren ƙayataccen shirin naku mai suna Laifin Waye akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Har ila yau dai muna tuna muku da cewa kar ka manta da subscribe, sannan kada ka manta da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar an ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shiri shahararren fitaccen shiri wanda ya samu sahalewar gwamnatin jiha da ta ƙasa baki ɗaya, wanda shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa iri daban-daban, wanda yake taɓo ɓangaren addini, wanda kuma yake taɓo ɓangaren soyayya, wanda kuma yake wa'azantarwa, nishaɗantarwa, har da ma sa dariya da ma inganta zamantakewar ku tsakanin iyalinku da kuma jama'a baki ɗaya. To me za ka yi? Ka bibiyi wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri mai albarka, domin kai ma ka inganta zaman lafiya tsakaninka kai da iyalinka da kuma abokanan zamanka da kuma abokanan da kake tarayya da su a rayuwarka ta yau da kullum. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV dai, idan ba za ku manta ba, ta fara kawo muku wannan shirin mai suna Laifin Waye, yanda shirin naku mai dogon zango ya daɗe yana jan hankali, yana tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, ta yanda an kalli wannan fim mai suna Laifin Waye TV sosai a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai aka ɗan tafi wani hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma lokaci ya ƙare na wannan hutu da aka ɗau wa'adin hutu akan wannan shiri, yanzu lokacin ya ƙare. Za a ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Kada dai ka sha'afa, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, share da comment akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Wannan tasha taku mai albarka mai suna Laifin Waye TV tasha ce wadda take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da ta sa son zuciya ko hauma-hauma a ciki ba. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, shirin da take kawo muku mai suna Laifin Waye aka ba da tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV za ta ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha mai albarka kamar da yadda kuka saba a kowane lokaci a kowace ranar da aka saba kawo muku shi a daidai lokacin ba a sauya ba. Sannan kuma ta ce a gabatar muku da wani sabon shirinta wanda yake kan hanyar fitowa. Sabo ne wanda ake ɗaukar shi domin ku, domin farin cikin ku da nishaɗin ku. Ta yadda shi ma wannan sabon shiri da zai zo muku akan wannan tasha mai albarka shiri ne mai jan hankali, sannan kuma mai ɗauke da wasu irin ma'anoni kala daban-daban, sannan kuma wanda yake ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya akan wannan tasha dai mai albarka mai suna Laifin Waye TV. To ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin cikakken wannan shiri da za a ci gaba da kawo muku akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Ala kulli halin dai ina mai da tuna muku da cewa Subscribe, like, share da commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye. Domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri wanda za a ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna like, sannan ka yi share, sannan kuma ka yi comment. Ko da baka da abin cewa, ka yi fatan alkhairi akan wannan bidiyon da aka sa muku. Sannan kuma wannan subscribe da muke tuna muku da shi, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment. Wannan subscribe da za ku danna shi zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu akan wannan tasha mai albarka. Ita kuma wannan ƙararrawar ita ce za ta sanar da kai da zarar ka buɗe datar wayarka. Liking kuma shi ne zai ba mu damar cewa wannan abin da muke kawo muku yana faranta muku rai kuma yana burge ku. Share kuma, da zarar ka yi share ɗin link ɗin bidiyon, wani zai samu shi ma ya shiga ya kalla domin samun nishaɗin kamar yadda kai ma ka samu. To comment kuma a nan za ka bayyana me yake zuciyarka kuma ka bayyana ra'ayinka akan wannan shiri da muke kawo muku akan wannan tasha tamu mai albarka. To ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Laifin. Maraba da zuwa filin jarumai na sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi share, ka yi commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta nemi muku baraka da zuwa wannan sallar watan azumin Ramadan mai albarka mai falala ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ta yanda wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta ce ku shirya, lokaci ya kusa da za a ci gaba da kawo muku wannan shahararren ƙayataccen shirin naku mai suna Laifin Waye akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Har ila yau dai muna tuna muku da cewa kar ka manta da subscribe, sannan kada ka manta da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar an ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shiri shahararren fitaccen shiri wanda ya samu sahalewar gwamnatin jiha da ta ƙasa baki ɗaya, wanda shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa iri daban-daban, wanda yake taɓo ɓangaren addini, wanda kuma yake taɓo ɓangaren soyayya, wanda kuma yake wa'azantarwa, nishaɗantarwa, har da ma sa dariya da ma inganta zamantakewar ku tsakanin iyalinku da kuma jama'a baki ɗaya. To me za ka yi? Ka bibiyi wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri mai albarka, domin kai ma ka inganta zaman lafiya tsakaninka kai da iyalinka da kuma abokanan zamanka da kuma abokanan da kake tarayya da su a rayuwarka ta yau da kullum. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV dai, idan ba za ku manta ba, ta fara kawo muku wannan shirin mai suna Laifin Waye, yanda shirin naku mai dogon zango ya daɗe yana jan hankali, yana tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, ta yanda an kalli wannan fim mai suna Laifin Waye TV sosai a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai aka ɗan tafi wani hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma lokaci ya ƙare na wannan hutu da aka ɗau wa'adin hutu akan wannan shiri. Yanzu lokacin ya ƙare, za a ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Kada dai ka sha'afa, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, share da comment akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Wannan tasha taku mai albarka mai suna Laifin Waye TV tasha ce wadda take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da ta sa son zuciya ko hauma hauma a ciki ba. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, shirin da take kawo muku mai suna Laifin Waye aka ba da tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV za ta ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha mai albarka kamar da yadda kuka saba a kowane lokaci a kowace ranar da aka saba kawo muku shi a daidai lokacin, ba a sauya ba. Sannan kuma ta ce a gabatar muku da wani sabon shirinta wanda yake kan hanyar fitowa. Sabo ne wanda ake ɗaukar shi domin ku, domin farin cikin ku da nishaɗin ku. Ta yadda shi ma wannan sabon shirin da zai zo muku akan wannan tasha mai albarka shiri ne mai jan hankali, sannan kuma mai ɗauke da wasu irin ma'anoni kala daban-daban, sannan kuma wanda yake ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya akan wannan tasha dai mai albarka mai suna Laifin Waye TV.
To ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin cikakken wannan shiri da za a ci gaba da kawo muku akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Ala kulli halin dai ina mai da tuna muku da cewa subscribe, like, share da commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye. Domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri wanda za a ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna like, sannan ka yi share, sannan kuma ka yi comment. Ko da baka da abin cewa, ka yi fatan alkhairi akan wannan bidiyon da aka sa muku. Sannan kuma wannan subscribe da muke tuna muku da shi, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment. Wannan subscribe da za ku danna shi zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu akan wannan tasha mai albarka. Ita kuma wannan ƙararrawar ita ce za ta sanar da kai da zarar ka buɗe datar wayarka. Liking kuma shi ne zai ba mu damar cewa wannan abin da muke kawo muku yana faranta muku rai kuma yana burge ku. Share kuma, da zarar ka yi share ɗin link ɗin bidiyon, wani zai samu shi ma ya shiga ya kalla domin samun nishaɗin kamar yadda kai ma ka samu. To comment kuma a nan za ka bayyana me yake zuciyarka kuma ka bayyana ra'ayinka akan wannan shiri da muke kawo muku akan wannan tasha tamu mai albarka. To ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Laifin Waye. Maraba da zuwa filin jarumai na sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi share, ka yi commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta nemi muku baraka da zuwa wannan sallar watan azumin Ramadan mai albarka mai falala ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ta yanda wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta ce ku shirya, lokaci ya kusa da za a ci gaba da kawo muku wannan shahararren ƙayataccen shirin naku mai suna Laifin Waye akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Har ila yau dai muna tuna muku da cewa kar ka manta da subscribe, sannan kada ka manta da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar an ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shiri shahararren fitaccen shiri wanda ya samu sahalewar gwamnatin jiha da ta ƙasa baki ɗaya, wanda shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa iri daban-daban, wanda yake taɓo ɓangaren addini, wanda kuma yake taɓo ɓangaren soyayya, wanda kuma yake wa'azantarwa, nishaɗantarwa, har da ma sa dariya da ma inganta zamantakewar ku tsakanin iyalinku da kuma jama'a baki ɗaya. To me za ka yi? Ka bibiyi wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri mai albarka, domin kai ma ka inganta zaman lafiya tsakaninka kai da iyalinka da kuma abokanan zamanka da kuma abokanan da kake tarayya da su a rayuwarka ta yau da kullum. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV dai, idan ba za ku manta ba, ta fara kawo muku wannan shirin mai suna Laifin Waye, yanda shirin naku mai dogon zango ya daɗe yana jan hankali, yana tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, ta yanda an kalli wannan fim mai suna Laifin Waye TV sosai a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai aka ɗan tafi wani hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma lokaci ya ƙare na wannan hutu da aka ɗau wa'adin hutu akan wannan shiri, yanzu lokacin ya ƙare. Za a ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Kada dai ka sha'afa, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, share da comment akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Wannan tasha taku mai albarka mai suna Laifin Waye TV tasha ce wadda take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da ta sa son zuciya ko hauma hauma a ciki ba. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, shirin da take kawo muku mai suna Laifin Waye aka ba da tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV za ta ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha mai albarka kamar da yadda kuka saba a kowane lokaci, a kowace ranar da aka saba kawo muku shi a daidai lokacin, ba a sauya ba. Sannan kuma ta ce a gabatar muku da wani sabon shirinta wanda yake kan hanyar fitowa. Sabo ne wanda ake ɗaukar shi domin ku, domin farin cikin ku da nishaɗin ku. Ta yadda shi ma wannan sabon shirin da zai zo muku akan wannan tasha mai albarka shiri ne mai jan hankali, sannan kuma mai ɗauke da wasu irin ma'anoni kala daban-daban.
Sannan kuma wanda yake ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya. Akan wannan tasha dai mai albarka mai suna Laifin Waye TV. To ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin cikakken wannan shiri da za a ci gaba da kawo muku akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Ala kulli halin dai ina mai da tuna muku da cewa subscribe, like, share da commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye. Domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri wanda za a ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna like, sannan ka yi share, sannan kuma ka yi comment. Ko da baka da abin cewa, ka yi fatan alkhairi akan wannan bidiyon da aka sa muku. Sannan kuma wannan subscribe da muke tuna muku da shi, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment. Wannan subscribe da za ku danna shi zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu akan wannan tasha mai albarka. Ita kuma wannan ƙararrawar ita ce za ta sanar da kai da zarar ka buɗe datar wayarka. Liking kuma shi ne zai ba mu damar cewa wannan abin da muke kawo muku yana faranta muku rai kuma yana burge ku. Share kuma, da zarar ka yi share ɗin link ɗin bidiyon, wani zai samu shi ma ya shiga ya kalla domin samun nishaɗin kamar yadda kai ma ka samu. To comment kuma a nan za ka bayyana me yake zuciyarka kuma ka bayyana ra'ayinka akan wannan shiri da muke kawo muku akan wannan tasha tamu mai albarka. To ku ci gaba da bibiyar mu akan wannan tasha tamu mai albarka mai suna Laifin Waye. Maraba da zuwa filin jarumai na sabuwar shekara mai suna 2022 akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV, ka daure ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, ka yi share, ka yi commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta nemi muku baraka da zuwa wannan sallar watan azumin Ramadan mai albarka mai falala ta wannan sabuwar shekara mai suna 2022. Ta yanda wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV ta ce ku shirya, lokaci ya kusa da za a ci gaba da kawo muku wannan shahararren ƙayataccen shirin naku mai suna Laifin Waye akan wannan shahararriyar tasha mai suna Laifin Waye TV. Har ila yau dai muna tuna muku da cewa kar ka manta da subscribe, sannan kada ka manta da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyon da zarar an ɗora ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan shiri shahararren fitaccen shiri wanda ya samu sahalewar gwamnatin jiha da ta ƙasa baki ɗaya, wanda shiri ne wanda yake kawo muku abubuwa iri daban-daban, wanda yake taɓo ɓangaren addini, wanda kuma yake taɓo ɓangaren soyayya, wanda kuma yake wa'azantarwa, nishaɗantarwa, har da ma sa dariya da ma inganta zamantakewar ku tsakanin iyalinku da kuma jama'a baki ɗaya. To me za ka yi? Ka bibiyi wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri mai albarka, domin kai ma ka inganta zaman lafiya tsakaninka kai da iyalinka da kuma abokanan zamanka da kuma abokanan da kake tarayya da su a rayuwarka ta yau da kullum. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV dai, idan ba za ku manta ba, ta fara kawo muku wannan shirin mai suna Laifin Waye, yanda shirin naku mai dogon zango ya daɗe yana jan hankali, yana tashi a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya, ta yanda an kalli wannan fim mai suna Laifin Waye TV sosai a faɗin arewacin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai aka ɗan tafi wani hutun takaitaccen lokaci, yanzu kuma lokaci ya ƙare na wannan hutu da aka ɗau wa'adin hutu akan wannan shiri, yanzu lokacin ya ƙare. Za a ci gaba da kawo muku wannan shiri mai albarka mai suna Laifin Waye akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Kada dai ka sha'afa, kada ka manta ka danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, ka yi liking, share da comment akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka. Wannan tasha taku mai albarka mai suna Laifin Waye TV tasha ce wadda take kawo muku shirye-shiryenta da labaranta akan awa 24 ba tare da ɓata lokaci ba, ba kuma tare da ta sa son zuciya ko hauma hauma a ciki ba. Wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, shirin da take kawo muku mai suna Laifin Waye aka ba da tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV za ta ci gaba da kawo muku shi a cikin wannan tasha mai albarka kamar da yadda kuka saba a kowane lokaci, a kowace ranar da aka saba kawo muku shi a daidai lokacin, ba a sauya ba. Sannan kuma ta ce a gabatar muku da wani sabon shirinta wanda yake kan hanyar fitowa. Sabo ne wanda ake ɗaukar shi domin ku, domin farin cikin ku da nishaɗin ku.
Ta yadda shi ma wannan sabon shiri da zai zo muku akan wannan tasha mai albarka, shiri ne mai jan hankali, sannan kuma mai ɗauke da wasu irin ma'anoni kala daban-daban, sannan kuma wanda yake ƙara danƙon soyayya a tsakanin masoya akan wannan tasha dai mai albarka mai suna Laifin Waye TV. To ka ci gaba da bibiyar wannan tasha ta mai albarka mai suna Laifin Waye TV domin samun ji da ganin cikakken wannan shiri da za a ci gaba da kawo muku akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye TV. Ala kulli halin dai ina mai da tuna muku da cewa subscribe, like, share da commenting akan dukkan bidiyon da ka samu akan wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye. Domin samun ji da ganin wannan cikakken shiri wanda za a ci gaba da kawo muku a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Laifin Waye, ka yi subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa, sannan ka danna like, sannan ka yi share, sannan kuma ka yi comment. Ko da baka da abin cewa, ka yi fatan alkhairi akan wannan bidiyon da aka sa muku. Sannan kuma wannan subscribe da muke tuna muku da shi, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi liking, ku yi share, ku yi comment. Wannan subscribe da za ku danna shi zai ba mu damar sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin bidiyoyinmu akan wannan tasha mai albarka. Ita kuma wannan ƙararrawar ita ce za ta sanar da kai.